Tambayar ka nake da fatan sun sauka lafiya, amma na ji kamun shi.
Eh, suna yana wanka da yana fitowa sai ya kira ka.
Da farko dai mun samu rahoton sace bebi da aka yi.
Maƙaryaci, macuci, azzalimi, in Allah ya yarda ni ce ajalinka.
Bari jin kawo miki abinci dan na san kina jin yunwa.
Insha Allahu, baby a duk inda take muna fatan ta kasance cikin aminci.
Na ganka fa, ai dole in maka oyo sanda dawo.
Allah ta shi bar nan gurin.
Kai ma zan tura maka naka location din.
A kullum zuciyata tana gaya min cewa wani abu zai faru, ko da bai faru yanzu ba, nan gaba zai iya faruwa.
Allah. Kuna iya zama.
Baby. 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 Baby.
Abin da nake so da ku shine ina so ku dage ku tsaya tsayin daka ku tabbatar cewa kowa ya aikin shi yadda ya kamata. Duk da na san cewa Jafar Sani ya san hukuma tana san da shigowar shigarin nan, amma kuma hakan bai sa shi ya daina aikata laifin da yake aikatawa ba. Da farko dai mun samu rahoton sace bebi da aka yi. Abu na biyu kuma mun samu rahoton kwashe kuɗi da aka yi asusun bankin Alhaji Madugu.
Saboda haka ba zai yi ba. Ba za mu tsaya mu zuba musu ido suna abin da suke so wa al'umma ba a cikin wannan garin. Ana ta'addanci, ana yi wa mutane cin kashi san rai, ba zai yi ba. Don haka na yanke hukunci zan raba ku ɓangare-ɓangare na wannan jihar domin binciko waɗanda suke aikata wannan ta'addanci. Musa, zan tura maka location ɗin ɓangaren da za ka wakilta. Kabir, kai ma zan tura maka naka location ɗin. Salima, ke ma zan tura miki naki location ɗin. Mustapha, saura kai. Umar, kai ma naka zai zo yanzu. Da fatan kowannen ku ya yi receiving ɗin location ɗin da zai wakilta. Good. Kamar yadda na saba gaya muku, ina so ku dage, ku zuba ido, ku yi aiki da gaske, ganin mun gano cewa shin Jafar Sani ne yake aikata wannan ta'addancin a wannan birni na Kano ko kuma wani ne can daban. Da fatan dukanku za ku kiyaye. Good.
Ma'aikata suna baza kuma a yau ba su gane wa shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Macuci azzalimi, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma ka san Allah ba zai yafe maka ba abin da ka min.
Me abin da ne miki ne kike mai irin wannan mugun alkaba'ir din?
Ka kowa sanin abin da ka min, ka cuce ni, Allah ya isa.
Zan iya jure dukkanin kalaman da zaki yi a kaina domin na san rashin fahimta ce. To amma ba zan iya jure ganin kukanki ba. Sannan kuma ina so ki sani ni fa san ba azzalimi ba ne.
Ka ce kai ba mutumin banza ba ne.
Ƙwarai, ni ba mutumin banza ba ne.
To dan Allah ka bar ni in je in ga iyayena. Maƙaryaci, macuci, azzalimi, in Allah ya yarda ni ce ajalinka.
Bari jin kawo miki abinci dan na san kina jin yunwa, domin rashin cin abinci yana haifar da matsala ga lafiyar ɗan adam.
Salima.
Yes, sir.
Ina son tambaye ki ne. Ya kike ganin yadda aikin Khalid ke tafiya?
Gaskiya yana mai da hankali sosai akan aikin shi. Ba shi da wata matsala. Dan ya mai da hankali gaba ɗaya akan aikin.
A kullum zuciyata tana gaya min cewa wani abu zai faru, ko da bai faru yanzu ba, nan gaba zai iya faruwa. Don haka ina da buƙatar ki sa ido sosai akan duk abin da yake yi, kuma ki dinga kawo rahoto ta ƙarƙashin ƙasa. Kin ji ko?
Insha Allah, sir.
Good.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Assalamu alaikum. Oyoyo ya Mutar. Sanda dawowa. Dawa ya Mutar ba sanarwa. An dawo lafiya.
A za ki zo ki daman da surutu.
Ya Mutar, na ganka fa ai dole in maka oyoyo sanda dawowa.
Da Allah tashi ki bar nan gurin.
Ya Mutar daga wasa.
Za ki tashi ko kuma yaya? Na ce ki tashi ki bar mun guri, kin zo kin dame da surutu, haka ake yi? Ki wuce da Allah, ɗauki jaka ki wuce ƙara gaba.
Ke Zainab?
Na Umma.
Me haka?
Ya Mutar ne fa daga mai wasa fa, ina mai sanda da ina mai wasa kawai ya dinga hawan da faɗa.
To akan me zaki zo ki nemi masa wasa? Ke shikenan kullum a cikin wasa kike? Kin san abin da yake damun shi? Zaki zo ki ce sai kin mai wasa? Da Allah zo ki wuce ciki. Kallata. Kai. Allah ka shirya. Yanar gaba ɗaya yanayinka ya sauya ba kamar da ba. Me yake damun ka ne?
To wallahi wani mugun mafarki ne, wani mummunan mafarki ne yanzu da ina kwancin nan.
Ya subhanallah.
Baby, ki haƙuri da abin da ya faru tsakanin ki da Rayyan. Fusata ce, ba wai ya yi miki haka ne bisa radin kansa ba. Ina so ki sani cewa ba mun kawo ki nan domin mu azabtar da ke ko don mu cutar da ke ba ne. Ina hakan ba zai sake faruwa ba, kin ji ko? Kaga Rayyan, tashi mu tafi.
Kai. Allahu akbar. Mukutar, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Kakka damu akan wannan al'amarin. Abin damuwa ne, amma ai ka san shi wannan mafarki ne. Shi kuma mafarki ai ba gaskiya ba ne. Insha Allahu, baby a duk inda take muna fatan ta kasance cikin aminci, kuma Allah ya yarda Allah zai kawo mana ita cikin ƙoshin lafiya.
Allah ya sa hakan anti. Ni ma hakan nake fata, amma mafarkin ne da na yi mai ban tsoro ne mafarki.
Ka kwantar da hankalinka. Allah zai tabbatar mana da alkhairi insha Allahu.
Allah ya sa.
Lissafi nake ta yi, shin ina so ka kai ki ne? Ta ya zan sanar da abban mu in ce masa ban ganki ba? Wayo wayo ƙanwata, yau a idona na ga an sace ta. Mun fito ina tuƙa ta, mu biyu ne kawai cikin mota. Ba ta jin daɗin jikinta, rashi na lafiya ke damunta. Mun tsaya a shago don in sai mata lemo kafin in dawo an sace ta. Oh, ah.
Ita ce hodar Lubaha. Tana cire dattin haƙora kuma ta sa haƙora su fes, sannan kuma tana cire tsatsan baki, wato ma'ana cin zuma, kuma ta sa haƙoran ku ya fes. Kar ku manta da sunanta, hodar Lubaha. Ina mata, Ina matasa, ina manya kuma ina yara, ku yi amfani da hodar Libha. Za mu same ta a wurin dilolinmu kamar Amiru da Ɗanladi da kuma Abba da yake kasuwar Sabon Gari.
Amma in tambaye ki mana, ni wani abu ne yake ɗaure min kai yake bani mamaki. Tun lokacin da kika zo gidan nan, nake kula da wannan. Tun lokacin da kika shiga banɗaki kika fito, sai in ga haƙoranki in kika yi murmushi suna sheƙi suna ƙyalli. Sai nan kika yi magana, sai in ji wani ƙanshi yana duka na mai sanyaya zuciya, mai kuma daɗin mu'amala. Wai shin amaryata, menene sirrin nan?
Ai sirri na baby shine hodar Libha. Hodar Libha in kai amfani da shi zai sa haƙoranka su yi haske, sannan kuma ya sa bakinka ya ƙamshi. Hodar Libha yana cire tsatsan haƙora, sannan kuma ya sa haƙora su yi fes. Hodar Libha shine sirri na.
To, ba nan gani. Hodar Lubuha. Tabbas, na yarda da maganar ki, amaryata. Hodar Lubuha tana sa haƙora su yi haske, tana sa kuma baki ya ƙamshi. Na yarda, na tabbatar wannan gaskiya ne. Hodar Lubuha tana cire duk wani amosani da ke bakin ɗan adam, da kuma sa haƙori ya fes. Ina maza, ina kuma mata, ina samari, ina 'yan mata, ina matasa, ina 'yan yara, ina kuma dattijai. Ku ringa amfani da fodar Lubuha domin tsaftace bakunanku. Ga masu buƙatar hodar Lubuha za su iya samun mu a kasuwar Ƙofar Wambai ko a kasuwar Sabon Gari ko kuma a kasuwar Kurmi da ke cikin jihar Kano, ko kuma su tuntuɓe mu a namba kamar haka: 080 77 199 160.
Ko kuma 090 35 14 68 10.
Ko kuma 080 63 45 81 478.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar mu 070 36 20 50 78. Sai mun ji ku.
Waɗannan su ne lambobin da za ku iya samun mu da su a duk lokacin da kuke buƙatar wannan hoda tamu ta Lubuha domin tsaftace bakinku da kuma samun ingantaccen ƙanshi na baki.